Bayan ƙaddamar da aikin binciken man a yankunan Bauchi da Gombe da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi gabanin saukarsa, al'ummar arewacin Najeriya da dama sun bayyana farin cikin su kan ci gaban da yankin nasu ya samu na kasancewa mai ba da gudumawa ga ci gaban tattalin arzikin ƙasa a wannan fanni. Sai dai kuma murna ta koma ciki bayan da aka ga kamfanin da ke aikin ya fara kwashe kayan aikinsa yana barin yankin. Amma a cewar kwamishinan albarkatun ƙasa na jihar Bauchi Muhammadu Maiwada Bello, tsaikon da aka samu baya rasa nasaba da canjin gwamnati da aka samu. Yana mai cewa a halin yanzu gwamnatin tarayya ta ba da umarnin ci gaba da aikin.
Wannan kamfanin da suke wannan aiki na Sterling Global wala sun dawo site. A yau inda za ka nemi wani ɗan yankin wannan Maimadi ko Baran muka tambaye su, za su faɗa maka. An dawo apart from abun nan oil wells da aka tona na farko, a yanzu haka ana ƙara tonon wasu sababbi a yanzu haka da nake maka magana da.
Al'ummar yankin na Kolmani da ke karamar hukumar Alkaleri inda ake gudanar da wannan aiki sun tabbatar da kalaman kwamishinan, inda suka ce sun fara ganin manyan motocin aiki a yankin. Kana kullum suna cikin karar na'urori na kamfanin, kamar yadda Malam Abubakar Hussaini, wani mazaunin yankin, ya tabbatar.
Da dai lokacin da aka zo aka ƙaddamar da wajen, an zo an kakkawo wasu kayayyakin aiki da sauransu. To amma kuma an zo an kwashe daga baya. Amma yanzu kan har ga Allah yanzu muna kallo, yanzu ma'aikata suna shigowa da kayayyakin aiki da motoci da sauransu. Yanzu komai da komai ayyuka dai suna ɗan ci gaba dai da haɓaka haka.
Sai dai kuma kasancewar zaɓen Najeriya na shekara ta 2027 na ƙara karatowa, tuni wasu manazarta suka fara danganta ci gaba da aikin a yanzu da siyasa, da suka yi zargin cewa shugaba Tinubu na ƙoƙarin daɗaɗawa 'yan arewacin Najeriya rai ne don neman ƙuri'arsu, kamar da Malam Aminu Isa, wani masharhanci kan harkokin makamashi, ke cewa.
Ba ma aikin mai ne kadai ba, idan muka ta'allaka muka gani ayyuka da yawa wanda an yi watsi da su a baya, yanzu an tado da su. So wannan aikin man ma za mu iya cewa yes, saboda kusantowan siyasan 2027 shi yasa aka sake dawo da aiki.
Ƙwararru irin su Dr. Umar Samba Umar, shugaban sashen nazarin albarkatun ƙarƙashin ƙasa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, na da ayar tambaya kan yiwuwar samun isasshen man da za a iya jigilarsa zuwa ƙetare don sayarwa, inda ya ce wannan shine babban abin da ake la'akari da shi kafin shiga irin wannan aiki.
Yanki ne da za a iya samun mai a cikinsa, tabbas wannan haka yake. So but amma shi mai ɗin ya kasance a wani irin yanayi aka same shi, misali nisan da yake, wanda wannan zai iya shafan wato yanayin kuɗin da za a kashe kafin a iso gun.
Rahotanni sun tabbatar da cewa tuni kamfanin da ke aikin ya fara shirin tona wasu ƙarin rijiyoyin man baya ga guda biyu da tun farko ya tona a yankin na Kolmani da Barambo. Ibrahim Malam Goje, Bauchi, RFI Hausa.